Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin yana da budurwa, amma budurwar nan tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana janja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ko idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp sai ta ƙi yin reply ɗinsa. Shi kuma ya rasa yanda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta riƙa son sa, saboda ta riƙa ƙaunarsa, saboda hankalinta ya dawo kansa, saboda ra'ayinta ya dawo kansa. To insha Allah ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar, indai namiji saurayi kana da budurwa, amma budurwar nan taka tana nuna ma ba ta son ka, to ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake budurwar nan taka. Za ta riƙa son ka, za ta riƙa ƙaunar ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Kuma hankalinta da tunaninta duk zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri ne na mallakar budurwa. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne, aurenta zai yi. Amma kuma ita budurwar tasa tana jujjuya masa baya, tana jajja masa aji, tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Shi kuma yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya yi amfani da wannan sirri ta yanda zai mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta ya dawo kansa, saboda ra'ayinta ya dawo kansa. To insha Allah ka yi amfani da wannan sirri mallakar akan budurwarka, to za ka mallake budurwar nan taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne kana da budurwa, kuna soyayya da budurwarka, wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani matsayi sai ya zo ya nuna mata yana son ta, gabaki ɗaya sai hankalinta ya koma kan wancan, kai kuma gabaki ɗaya ta watsar da kai. To in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, to hankalinta zai dawo kanka, zai bar kan wancan insha Allahu ta'ala. Ko kuma kana tsaka da soyayya da ita sai iyayenta suka zo suka ce a'a, wani za su aura wa ba kai ba. Kai kuma kana son ta, to in ka yi amfani da wannan sirri to za ka mallake ta. Ba wanda za ta so sai kai kaɗai insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai mutum bai yi shi yanda muka faɗa ba insha Allah. To shi wannan sirrin mallakar, duk namiji saurayi da yake so zai yi amfani da wannan sirri. To da farko namiji zai samu farar takarda, zai samu tawada, zai samu alƙalami.
To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka sa sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka gama, to za ka naɗe wannan takardar, za ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka bari ne sai ƙarfe 2 na dare yayi. In ƙarfe 2 daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, za ka yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura ta a saman carbinka. To sai ka ƙudirce niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin limanil mulkul yawm lillahi wahidul qahhar." Da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta. Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. Allah ya juyo da hankalinta kanka. Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. Allah ya karkato da hankalinta kanka. To za ka yi wuridin limanil mulkul yawm lillahi wahidul qahhar kullum 3000 tsawon kwana 11. Kullum 3000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ka samo kaji manya guda huɗu, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar ka je wurin ƙona ta. To wallahi duk wanda yayi wannan sirrin mallakar akan budurwarsa, za ka sha mamaki da izinin Allah.